Ma kashi yake koma. Don haka duk wata ba za a rasa ba a abincin da ya makale tun na shekara 2011. Akwai mai 2011 har a bakinta. Wata ba ba za a rasa 2000 ba. Ko ba ka wani? Tun da ba ka kula da baki in ya makale ya ja ya ja ya koye ya makalkale, ai duk 2000 ne wani ma duk 2000 har yanzu yana na baki ba makale ba. Shi yasa akwai likita musamman mai kula da haƙori. Akwai dentist wanda aka ce duk wata 6 ka je ka ga dentist. Duk wata 6 ka je a duba haƙoranka. Mutum yana da haƙora 30 in ya cika, a cikin haƙoran nan kashi kashi ne. Kashi kashi ne haƙoran nan. Saboda haka idan mutum bai kula da haƙoransa ba, suna iya riɓewa, suna iya lalacewa, suna iya cirewa. Wata rana an yi faɗa da wani sahabi da wani sahabi, kai wata sahabi da ka ɗaga hannu kana dukan baki wanda sai ga haƙora sun zo. Shi kuma wannan kamawa ya zai cije shi, da ya kama ya ta kuma sai ya yana jan sai haƙora suka zo. Sai da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai ya zo ban da haƙora. Manzo Allah ya ce me ya faru? Sahabi ya ce cizo na ya na ja. Sai ce to kai ya ɗaya ku zai dinga cizon ɗan uwansa sai ka ce raƙumi. Sai ka ce amale, za ka ba za a jiya ba tunda kai ka fara zarna masa haƙori, shi kuma ya ja, kai kuma haƙoran karɓaɓɓu ne, shi ne suka zubo gaba ɗaya. Saboda haka ne za ku gana na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga gida da yake fara yi asuwa. Sannan ana son a dinga asuwa cikin sau 5. Na farko idan za a kwanta a goge baki. Na biyu idan an farka a goge baki. Na uku za a yi karatun Alƙur'ani a goge baki. Na huɗu idan za a yi sallah a goge baki. Na biyar idan za a yi alwala a goge baki. Sannan manzo Allah ya shiga gida ya fara asuwa. A cikin Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, ya ce an samu hadisai da da'ifai da sahihai sama da 100 akan asuwa. Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yawan asuwaki da yake, abin da ya na ƙarshe a rayuwarsa, hadisin Bukhari da Muslim, menene? Asuwaki. Da Aisha yana cikin da Aisha a kwance sai ga Abdurrahman ɗan uwansa ya shigo. Sai manzo Allah ya daga kai yana kallon Abdurrahman yana asuwaki. Sai da Aisha ta ce me kake so? Sai manzo Allah ya nuna kamar asuwaki, sai ta kawo asuwaki. Ku duba da Aisha ba ta bani ya saka bakin Abdurrahman a cikin bakinsa ba. Ta ce sai na tattauna masa da bakina, na tsaftace masa shi, sannan sai na bashi. Ta ce ban taɓa ganin manzo Allah ya yi asuwaki mai kyau ba irin wannan asuwaki. A shi asuwakinsa ne na ƙarshe. Ki sai makilin ki sai brush. Kuma duk bayan wata ɗaya da suka ga wata 2 a dinga canza a dinga ɗin brush ɗin a dinga canza shi. Sannan kuma a dinga kula da abin da ya shafi makilin da yadda za a ajiye brush domin kada ya zama cewa kazanta ta shiga baki. Don haka waɗanda ba sa tsaftace bakin ba sa asuwaki, ba sa kula da haƙoransu, to suna da matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko, ba a son yin hira da su. Domin ana hira da mai warin baki sai ga ana zuci da kai. Ko musamman a ce mace ce ko miji ne, mijin da ya ba bakinsa yana doyi, in masu yana matarsa magana sai ya haka tun da gida. Ina ji. Da gaskiya da gaskiya, ai za a ga amma sai ka ƙara da magana kuma na gane na fahimta. Ana ta ƙoƙari a sai da baki. Haka nan matar da bakin da yake tsari ko yake wani irin na shadda, mijinta ba zai zo ya kusa da ita ba. Ko ba haka ba? To ina ga kuma na Aisha da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana yukabbiru azwajahu. Manzo Allah yakan sumbaci iyalansa. To mutumin da bakin da yake doyi, ina magana kuka, ina magana sumbata da mai warin baki, ko wata tace ko miji. Yanzu wata ta rubuto mana wasiƙa ta ce malami babban matsala ta wannan mijina kazani. Ta ce bakinsa yana wari malam. Kullum ta ce da ya buɗe bakin wallahi sai ga kudaje suna kai. To haka baki, kula da baki. Yanzu a zamanance ma bayan ma goge baki akwai ma injina da ake iri-iri waɗanda suke sa To daga nan sai a yi kasa hammata. To, tumbun ɗakin kuɗi. Duk mutumin da ba kula, ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sati sati a duka aske gashin hammata. Yanzu wata ta rubuto take cewa wallahi malam, take ni mijina, take saboda yawan gashin hammata ba ko kitso sai a yi masa a hammata. To da tsabar kazanta kuma da yake hammata a cikin nono take, shi yasa take tara datti, take tara ne kazanta, take tara wato cutu. Sai za a ga mutum yana sa kaya duk sai nan gurin ya baki irin, saboda abin da yake dubowa hammatan ta cika da gumi, gumin ya haɗu da bakin hammatan, in yana dubawa kan rigar sai ka ga rigar nan sai duk kayi wani irin. Ka je wajen masu wanki ka ga inda ya fi ba su wahalar wankewa shi ne hammata. Za ka an wanke riga amma hammata ta ci fita saboda abin da yake zubo mata na ƙazanta. Za ka ji zafi a ɗaga hammata a aske ta, a yi mata shebur, a tsaftace ta, a sa mata. Akwai ma musamman wanda ake body spray ɗin nan wanda za a iya fesawa a hammata mai ƙamshi wanda zai sa hammata ba da dinga wani. Saboda haka sai gaba shi ma nan sai an kira ka ana kada a riƙa barin gashin gaba, musamman kuma mata kun san illar kazanta ta gaba. Mafi yawa infection da ake samu na kamuwar cututtuka duk suna faruwa ne daga kazanta. Shi yasa ake so mutum ya wadata matarsa da drug aƙalla dozin 10, aƙalla dozin 10, saboda drug kamata ya yi aka sa shi sau uku sau huɗu a sallame shi ta kawai a canza sabo. Saboda ko kaka datti ya shiga, to shi kenan sai kaga an kamu da ko kaga mace ce gaban ta yana wari, ko ta ce abin nan yana zubar da miki, ko ruwa yana fita, duk wanda zan tashi ko kaza ko kaza ko kaza. Daga nan sai ga mijinta ya kyamace. Yanzu lokacin da muka buɗe shashin kula da tsafta da koyawa mata wato abin nan da kwalliya da tsafta da waye, mun gano da yawa abin da yake kashe aure kazanta ne. Wata gaban ta ma waje saboda kazanta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana maganin wannan. A duka tsaftace jiki, ana kula da shi, a daina barin zaren ya kwana ɗaya biyu ba a cire shi an wanke ba. Wannan ba daidai ba ne, yana cikin abin da in cuta da ta samu shiga da ta shiga ciki da sai mace ta kamu da cuta. Kuma nan bari wasu ko sai su faru wanda zai iya shafar rayuwarta da aurenta baki ɗaya. Sannan kuma hannu, wannan bakin hannun nan, har akwai kwamiti a majalisar ɗinkin duniya wanda aikinsa shine wayar da kan mutane su wanke hannu. Akwai ranar wanke hannu ta duniya, ranar wanke hannu ta duniya. To mu a musulunci aƙalla za ka wanke hannu sau 18 kullum. In ka farka ka wanke sau uku, in za ka yi sallah azhar za ka yi alwala ka wanke sau uku, da asar sau uku, magariba sau uku, isha sau uku, asuba sau uku. Sannan hannu da kuke ganin sa da komai da shi ake tabawa. Da ka ji idan ka yana kaikayi hannu, da ka ji kunnen ka yana kaikayi hannu, da ka ji ba a hannun ka yana kaikayi hannu, da ka ji bakin ka hannu, da ka taɓa hannu, ɗauka da hannu, bayarwa da hannu. In za a shiga ban ɗaki, abin da ake kamawa na lokacin da hannu, butar da hannu. Kusan abubuwa da yawa da hannu ake, shi yasa nan da zama sai ka ga ko da ɗauka da hannu. Kuma za ku gane kuɗi su ba hannun kuturu, su ba hannun makaho, su ba hannun waye, su ba hannun mutane daban-daban, kuma su zo hannun ka kai ma ka taɓa. Shi ma ka ba wani ya taɓa, kai hannun ka da cuta ka ba wani ya taɓa. To za ka ci ta yawo ana taɓa a hannu. Shi yasa aka gano mata da yawa da suke kamuwa da kansa na mama daga sa kuɗi ne a cikin rigar mama. Akwai mata da suke sa kuɗi a cikin rigar mama. To da yawa sun kamu da kansa na mama saboda su san cutar da ke fito a cikin rigar mama dole saboda kazanta. Kuɗi fa yawo yake a hannun kowa, ki shiga hannun kowa a taɓa shi da kashi da kazanta da majina da komai, kuma ki zo ki sa a mama. Da haka nan da sai kazanta ta kawo. Kunne da kuke ganin sa ɗin nan, shi ma yana tara kazanta. Shi yasa har akwai abubuwan da kunne da aka yi na musamman wanda za ka dinga goge kunnen ka, kana Iya nan a wanke fuska, sai a shafa masa mai, shi kenan, sai a dawo a ɗan mutum turare. Ba ya wanka ba. Kuma akwai matsala. Kakale, jagale, jagale. To kuma ta kuma buƙatar ma wanka fiye da maza. Saboda ku jikin ku a rufe, kuma ga an ce ku sa hijabi, wannan bautar da kuke wa Allah da sa hijabi ya ba ƙaramin lada kuke samu. Shi yasa wani ya ce ina ba ku aka ce a sa hijabi da niqabi, da kun ga yadda ake sa niqabi wallahi. Amma kuma aka ce ku sa hijabi da niqabi, ko da wa Allah kuke da haka. Saboda haka tun da jikin ku a rufe yake gaba ɗaya, iska ba ta shiga, to akwai buƙatar yawan wanka. In za ki fito ki wanka da duk koma wuce ba ɗaki ki wanka. Da za a ta yi wanka, da za ta yi wanka, magariba yi wanka. To ku kun taɓa jin inda aka ce tsaftace ta yi yawa? Kun taɓa jin an ce wata tsaftace ta yi yawa? Sai dai a ce me? Ƙazantar ta ta yi yawa. Duk da tsafta ba ta yawa, don da ba za ki wanka sau biyar kullum ba. To wannan shine na nawa? Na uku. Na huɗu, taharatu siya, tsarkake riga da tufafi. Wanki yana da muhimmanci a musulunci, a dinga wanki. A daina barin datti da annakiya da kazanta da tsafta da sauran abubuwa masu ɓata tufafi. Lalle a dinga wanki, kuma a daina barin riga sai ta yi dauɗa za a wanki. Wani malamin mu sama da shekara 25 kullum rigar sa kan sai. Saboda ce ma wani riga ka ba ta dauɗa, ya ce a'a, ba na bari ta dauɗa ne. Da na sa sosai so biyu to sai cire, sai sa wata. Shi yasa mai wanki na baya wahala. Ba na kai wata riga da dauɗa. Da na sa ɗaya biyu sai cire, sai baya a wanki. Da na sa ɗaya biyu sai dole haka kullum a kai take dama ai tsafta shi ne ka a ganka da me? Ka a ganka da datti. In an ganka da riga mai datti, an ganka da dattin jiki, an ganka da kazanta. So ake kafin kai datti ka wanke, kafin kai datti ka wanke. Ba sai ka yi ɗan duhu duk kuma ka je kai wanka ba, to sai aka yi kai ɗan duhu duhu, haka an sa masa ɗan duhu duhu ko ƴar duhu duhu. To da tsabar kazanta da sauran. Zura ka wanki. Allah ya taimake mu yanzu ba na jin labarin kwarkwata. Yana nan kuwa, har ya kwarkwata. Ta yi hijira ta bar sai na kauriya da kwarkwata. Da wannan abu da ya suna sa ɗaya kuɗin cizo abokin kwarkwata. Kai, akwai waɗanda har da tsutsa ma, har da tsutsa. Akwai abin da in yanzu mai yarda mai yarda sai ya haifar da tsutsa. Duka ana rage riga tsutsa tana faɗowa. Wato Allah na kuma wallahi bayanin nan da nake muku, manzo Allah ya ce a tuhuru shafar iman. Ba a fahimci wannan hadisin ba sai yanzu binciken duniya yake nuna ake duk ƙazanta da bala'i a cikin rashin tsafta da rashin tsarki. To da haka a dinga wanki ana guga, sai dutsen guga da kanki ki dinga gogewa da kanki, kina wankewa da kanki. Mata da yawa saboda gata sai su ɗauko mai wanki. Ita sai ta hau gado ta riƙe remote tana kallon ji a buga, wata tana mata wanki. Shi za ka ganin su sun zama kukuba kukuba. Tashi da ke zama da ke daga nan sai a ce kuma zuciyarta kitse ya rufe, numfashi baya zuwa, jini ya hau, ta kumbura, ta mutu. A zo haka kabarin da ma sai an ga Allah ya isa. An zo haka kabari, an rasa wani irin wanda za a yi. A ce ku ƙara wajen cikinta, ku ƙara wajen kanta, ku ƙara jan kayan girma da yawa. Mutane sun ɗauka suna gajiya, suna ta gudu za su kai su makabarta. Ba kya motsa jiki. Ba daidai ba ne kowane aiki a sa ƴan aiki ce za ta. Ke ma wannan aiki da kike training ne motsa jiki. Wanki ɗin da kuke gani, da wanke Za su daka, su surfe, su wannan abu da ake gogawa duka, ɗaukar su garau, su wanki, su wannan abu da ake kiransa kuka to, su wannan abu na kada miya ɗin, su malmalan nan, wannan duk motsa jiki ne, training ne da motsa jiki. A ba su da matan suka daina irin wannan duk sun kumbura sun zama ba kyau. Saboda haka wannan shi ne tsafta na tufafi. Sai babban na ƙarshe shi ne tsaftar guri, tsaftar muhalli. Ku duba kuma har kafa kwamiti ake da tsaftar muhalli. Kuma da na san akwai duba gari ma da ake aikawa gida-gida ƙarƙashin ma'aikatan lafiya ce ko ma'aikatan abin nan ne, sanitation a abin nan ne, ƙarƙashin wata ma'aikata, eh, muhalli. Akwai kwamishina da ake musamman na muhalli na kwashe shara da gyara gari da sauransu. Kun ga wannan ashe wani juz'i ne a cikin addinin musulunci ma mu kwashe shara. Ba sai gwamnati ta zo ta kwashe mana shara ba. Mu fito da shara daga gidajen mu ko mu tara a zo a kwashe. Shara da kuke ganin da bala'i da take haifawa ta al'umma ba kaɗan ba. Tsaftar muhalli, mu ɗauki kawai gidan ki ke kaɗai ba, don a nan ake gane mace tana da tsafta ko ba su da tsafta. Gida na da matsaloli guda huɗu mafi yawa. Akwai zaure, wanda mafi yawan a zaure muke ajiye abin shara. Ban san ko da an gyara ba. Amma dai da na san girman shara da robar shara mafi yawa a zaure ake ajiye ta. Za ka a nan ake zuba duk shara ake. Wata shara sai ta shiga ta yi ya ta fara zuba a cikin sauran yara su fara balle ita. Kuma in kika saki ɗan ki ɗan jariri da wanda ya fara rarrafe, ina yake dosa? Zai doshi shara. Da ya ɗauko wani abu sai ya sa ina sai sa a baki. Da abu ya shiga baki zai zama cuta. Sai ki ɗauka ki ce an fara amai da gudawa da gida zuwa ta asibiti. Ana zuwa sai a ce ai yaron ya samu matsala. Ya ci wani abu ko ya sha wani abu. Duk mai ja wannan rashin tsaftar muhalli. Sannan mu ɗauki tsakar gida, wannan nan ne wajen dafa miya. A tsakar gida, a nan da aka samu mace mai ƙazanta. Allah ya raba da mace mai ƙazanta. Da miji mai ƙazanta. Ƙazanta a tsakar gida, za ku ga wata gafo na yara sun yi bayan gida an ajiye, wasu ya taru za a zubar gaba. A tsakar gida ga wajen wanke-wanke. A tsakar gida a nan randa take mafi yawa. A tsakar gida a nan ne kwanukan cin abinci suke. Wataƙila ba da zafin da ake zuba ruwa a nan yake, da an zo sai a tsoma hannu a ciki. A ɗebo ruwa da moɗa, moɗa su cokali su moɗa su wuƙa, duk da ruwan zafi ba ake wanke su da ditar. Saboda wuƙa da kike gani mafi yawa wata ba wai nan mijinta yake gaya mana cewa wai da yake ta kuro masa madara sai ta ɗauko kusa. Kusa da tsoro wai ita kai ne me ba ita ake so su kashe mu. Ita kashe ka ga mai suke wannan kusa ki zama gida. Idan kika huda abin da ke cikin huda zai shiga cikin madara. To aka yi suna gaya mai ta aka baka gane ba, kaso 75 na masu huda madara da kusa suke wuta. Da shi da ake ta riƙe azumi. Abin da za a huda madara da shi shi ma sai an wanke shi an tabbatar da tsaftar. Cokali da kuke gani yana da hatsari. Moɗa tana da hatsari, shi yasa ake wa kowa moɗarsa. A wani a gidajen kowa kwanan ba kwanan da daban-daban ba ne. Haɗuwa ake yi kowa ya ci da kwanon wani, in wani ya kamu da rashin lafiya sai ya kowa su kamu. Wanke wanke ɗin nan da manzo Allah ya ce a dinga kife kwanuka yana da muhimmanci wajen kife kwanuka da kife randa da kife moɗa da su abuna bokitai da robobin cin abinci da na zuba abinci da ake kife su a wanke su a kife. Kada a buɗe suna kallon sama, a dinga kife su. Sannan ɓangaren abin da ya shafi wuƙa da cokali da abin yanka nama da suka nanzir da maganin sauro da su fiya-fiya da sauransu, akwati ake musu a kunne. In za a ɗauko sai an buɗe da kunne, kuma a sama ake inda yara ba za su kai ba. Me yasa muka mafi yawan magunguna da ake rubutawa a jiki? Keep away from child, from children. Ki ɗauke wannan kada yara su gani. Keep away. Kada ki kuskura yaro ya gani. Amma sai ka fara ta magunguna a kan hanya. Fara ban kaza a kan hanya sai yaro.
Ke ce za ki kula da me ya kamata ki ɗauke. Sannan a shiga ɗaki. Ayyo Allah. Ɗaki. Ɗakin nan ɗaki. Yanzu wata tana nan tana hango ɗaki ne kamar ba da ya shiga ɗaki na. Wato an shiga ɗaki. Tun da ƙarƙashin gado da ƙarƙashin kwaba. Da wuya ba a rasa dama uku ko huɗu ba. Tsakanin da Allah ba dama a gidan ba za a rasa tsera ba. In aka yi haka aka kalli sama da wuya aƙalla ba za a rasa wannan abu da ya sunansa gizo gizo 150 ba. Ai ki ƙirga ba, ni ba ban ƙirga ne ba, amma ki je ki ƙirga yau. Ki ƙirga ba ku kai 150 ba. Saboda a nan suke haihuwa, a nan suke girma, a nan suke yaya, a nan suke kyankyashewa. In sun tashi kuma akwai wani gizo gizo mai hatsari wanda yake tahowa da zare, in an buɗe ruwa sai ya shiga ciki, ya sha ya koma ƙasa. Irin wannan har kashe mutum yana yi. Sannan ga jaba a da tsaka. Tsaka mun samu rahoto da yawa ta kashe mutane. Ita ta fi zama a gini da hanyar banɗaki da loko. To idan aka buɗe miya, irin masu cewa bari buɗe miya ta sanar da sha kafin zai dawo. Idan tiririn nan ya dake ka, sai ta faɗa ciki, sai a dame ta. Shi ke ta zama nama. Wani ma tsakar za a saka ma. Akwai wani abu da ya faru. Wallahi an shekara 20 ba kai na ya faru ba, amma kan wani ya faru da shi. Duk sanda na gaske na tuna. Wato zai ta ganin ciki ake da shinkafa. Saboda haka shi wani irin muguntar nan sai ɗan ɗauke nama sai a saka da kyakkyawa. Ko za ka bai gane kyakkyawa wanda sai ya sa shi a baki. Ya fara tsotsa zai tauna sai ya ji kafa kafa. A yau ka kai da Allah ma da kafa faɗa. Don dan Allah matar da ta maka biyo da kibiya da kyankyaso. Gidan da kyankyaso dama adadin kyankyaso a gidan ki ma ai ya kai adadin wanda ke cikin masallacin nan. Wata ɗakin da haka gajiya. Sannan mu yi ban ɗaki. Gidan ƙazanta. Ban ɗakin nan da kuke gani ba wai a wanke shi kaɗai ba, sai an samu abubuwa da yawa da za su kashe ƙwari na cuta na wanda ake gani da wanda ba a gani. Da roƙon ban ɗaki da kuke shiga ban ɗaki mafi yawa ba kuta za ku ga ko za ke ɗauka shiga ban ɗaki ya tsarki ya kamo da ya dawo. Ban ɗakin mafi yawa ba tilo a ciki. Mafi yawa ban ɗakin mu babu aikar a ciki. Mafi yawa babu fesar a ciki. Mafi yawa ban ɗakin mu babu sabulu a ciki na wanke hannu. Yara ma ba abun su a gaya suke tsarki. Yanzu aka ji wannan yaro da fi shekara ko da ke tsarki na da yanzu ga kika gane ya tsarki. Kuma yanzu tsarki ma yaro ba ya dama hannunsa a cikin kashi wai ya yi tsarki. Sai in yaro yana mutuwa zai iya buta su sa sabulu ya wanke hannunsa. To da zai iya ci wani abu ko ya ɗau wani abu ko ya sha wani abu ko ya riƙe wani abu. Daga nan zai ga cuta ta ɓarke a cikin gida. Akwai masu cin hannu ma. Don haka da wanda ya sai ta ɗan yatsa a ciki ta tsotsa za ka duk ƙazantar da suke ciki ya tsotse ta. Ashe kun ga maganar muhalli ba ƙaramar magana ba ce bayan Allah. Don haka akwai tsara muhalli, akwai kuma tsaftace muhalli. Tsara muhallin gidanki shi ne ki abubuwa guda huɗu. Duk abu mai hatsari ki ware wa gurinsa daban. Me abubuwa masu hatsari? Wuƙa, matsefata, allura, reza, cokali mai yatsu, kwalba, kibiya, da ne da gatari akwai mara nama, a maganin sauro, kananzir, magani kowane iri. Kan akwatin nan da ake yi ya kamata baya wuce 5,000, 6,000 na ajiyar magunguna. Ya kamata a ce mata suna sai ki ga aje magani.
Shi kansa magani ai ana faɗar lokacin da ya kamata a ajiye shi, gurin da zafi ko da sanyi ko ya dace ko bai dace ba. Dan akwatin nan ba mai gida bai fi 6,000 ba da za ka biyo matan ka na ajiyar magunguna, amma ba mai. Saboda haka a taƙaice wannan shine magana. Banɗaki, na yi magana banɗaki. Na ji an da gidan ƙazanta, gidan da ke da gidan tsafta. Wanda dama kana so ka gane tsaftar mace, shiga banɗaki. A nan za ka gane tsaftar. Na taɓa sauka a wani gida, sai aka ce waje ba banɗaki, cikin gida. Suka ce, ah, malam ne ya shigo, dan Allah ya tsaya mu gyara. To ba mu gyara ke nan. Aka shiga aka yi ta wanki, aka yi ta wankewa, aka yi ta wankewa, aka yi ta wankewa. Wai an wanke, an wanke shi kenan, amma dai in ji mai unguwanni da an wanke. Akwai wanda yake gaya mana yake sun je Ingila. To duk wanda zai shiga ban ɗaki a lokacin shekara wajen 50 ko baya, sai a ce kai ka ga ban ɗakin mu tsafta yake, tsaftatacce ne, in ka shiga ka bar shi yadda ka gan shi. Ma'ana duk abin da ka wanke ya dawo yadda yake. Ita da aka zo kansa sai aka ce ai ku musulmi ma kuna da tsarin shiga ban ɗaki, kai ba sai an maka faɗa ba. Ita wallahi na shiga ban ɗakin bayan na gama abin da nake sai da na wanke ban ɗakin nan tas, saboda kada a zo a ce addini na ya samu matsala. Yanzu a cikin littafin al'ifiya, a cikin adabu dukulul khala, za ka ga akwai abubuwa sama da 14 na dubban shiga ban ɗaki. To da addinin Muhammadu sun shiga ban ɗaki a ashe kazanta ce uwar gida ta babban ɗakinta dama dama, tsakar gidanta dama dama, ɗakinta rumfarta dama dama, tsari wari waye da sauransu. Sannan ga kuma gida. To ya za ku dinga cewa masu gida su dinga zuwa suna hira a cikin gidaje? Wannan ya sa muka buɗe Baitul Rahma a Kaduna. Yanzu muna da Baitul Rahma. Duk matsalolin aure za a dinga kai mu Baitul Rahma. Malam Abdulrahman yana cikin yan Baitul Rahma. Sheikh Ishaq Yunus yana cikin yan Baitul Rahma. Da matsalolin da ake samu na aure da rigingimu da tsafta da waye da sauran abubuwa, an ware wani shashi department wanda za a dinga ba mata da maza shawara kan yadda za su zauna da iyalai. Malam Abdulrahman ya zo wata kila zai gaya muku inda Baitul Rahma yake da lokacin da yake gabatar da ayyukansa. Ko ta samu matsala ta aure ko shawara take so a bata akan wa za ta aura da za ta yi aure, to tana iya zuwa Baitul Rahma domin ta gabatar da bukatunta a gurin, kuma za a amsa mata insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka na duk ƙungiyoyin nan na mata da suke jihar Kaduna mun ba su wakilci a cikin wannan Baitul Rahma. Kuma da Ishaq Yunus shi ne shugaban wannan wato Baitul Rahma. Malam Abdulrahman yana cikin ko sakatare ne shi ko menene ban sani ba. Ba za ka iya zo zai ƙara bayani. A nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, malam ya magana a farko cewa akwai Darul Rahama. Darul Rahama yana unguwar Sarki. Malam ya kawo shi ne shugaba, malam ko malam Almanar shi ne mataimakin shugaba. Sannan malam ya magana a kan kasuka, akwai kasuka matsayin guda 100 da za a raba musu kyauta. Shi ne malamin ce za a da ƙarfe gobe a yankin ta mata gobe insha Allah a kan wannan darasin da ya yau. Akwai kasa ɗin shi kusa a yin hankali wanda ya majalisar malamai sati uku baya ko sati biyu baya. Akwai kasa ɗin majalisar malamai da aka yi da Dr. Muawiya da aka yi musulmi da Malam Aliyu Ibrahim mai sautin suna. Shi ma an buga za a raba musu sadaka fi sabilillah. Gobe insha Allah ta'ala bayan an amsa tambayoyin da malam zai yi wanda ya yi daidai da su ƙarƙashin wannan karatu da ya yi yau insha Allah a kurmin mashi kusa da gwamnati da insha Allah za a raba wannan karatu. A gurguje tambayoyin da za mu amsa ba su da yawa. Kan sun ɗan tashi a yau. Wannan tana cewa kan masallahu ya matsayin wani ruwa da yake fita a cikin mace, ruwa da mai tsarki ko ba mai tsarki ba, shi ba mutum ba, ba mani ba, sannan ba haila ba.
To gaskiya wannan iri biyu ne.
Ga abin da mata suke kiransa ni'ima, wannan ba rayuwa ba ne, a yakan yawa, yakan yi kaɗan. To shi wannan sai dai a dinga tsaftace shi saboda wankewa, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa da kuma jina da so abubuwa, wasu ba najasa ba ne, amma datti ne da ƙazanta. To in ya fito sai a wanke. In ana sallah ko ba za a tsaya ba. To sannan kuma akwai wanda yake miki ne, saboda dattin ya faru ya kazanta, sai abin ya dinga fita daga jikin mace yana wari a matsayin wani miki. To wannan kamar wannan najasa ne, sannan ya fita sai an wanke, kuma lalle a yi sauri a je asibiti domin a karɓi magani. In ba haka ba, daga nan shi da za ka ga kwaraje sun fara fito mace a gaba, daga nan kuma sai abu ya zama ciwo, shi kenan ƙarshe kuma sai ya haɗe ta koma wato ta zama mai haɗewa wurin abin da wajen bayan gida da wajen bawali. Allah ya tsare.
Wanda yake har da kula da yana da kyau mace ta riƙa karanta littattafai na addinin musulunci ba na Hausa ba, irin su asirarun jima da sifatul qulub da sauran amana, ina cikin da karanta yau da sirrin rijali da nisa.
Sai tabbas wannan littattafan suna da kyau ga ma'aurata su dinga karanta, domin shawarwari suke bayarwa, musamman su wasu abubuwan nan. Wannan littafi wani malamin Misira ne ya faɗi dukkan adab na mu'amala tsakanin miji da mata. Ya mace ta tashi daga gida da ya kamata ta yi, in mijinta ya zo ya za ta tare shi, wani irin abinci za ta yi, wata magana za ta gaya wa, da wasiƙar da za ta masa, da yadda za ta gyara gadonsa, ta fesa turare, ta zuba fulawoyi a kai, da yadda za ta kula da takalmin mijinta, da safarsa, da rigar da ciki ta wanke, ta goge, da yadda za ta zama ita a ta gashin hamatan nan daga baki ne kamata ta dinga ake ba. To duk waɗannan abubuwan ya ba da shawarwari waɗanda mata ya kamata a ce sun zama gwanaye a kan wannan. To aski ɗin da kuke tura ya ku a duk za ku iya. In kika sai kilifa ɗin da sai ki dinga wa mijin ya aski da yayi duk kin iya. To da kamar mace da kuke ganin ta ba karamar gwaniya ba na wuce ba in ta sa abin da take yi. Ita ce uwar gida dama. Tana ce uwar gida amma ba ta uban gida. Ko ba ana cewa uwar gida? Sai da ce ne mai gida, amma bai za a ce mata uwar gida ba. Amma ba da saboda tsabar jiji da kanta a cikin gida ke kiranta uwar gida, gidan ma ita ce uwarta. To kuma duk abin da ka yake ɗanka ne ya kamata kai masa. Ka kula da shi ko ka tsaftace shi, da haka nauyi duk ƙazantar da za a gani a gida laifin uwar gida ne.
Wanda yake har da aka ba da jiya da kai karatu a cikin malamai, abubuwan da ka faɗa gaba ɗaya sun hau kan saboda yau shekara ta 10 da rabuwa da miji, amma ko zan da bai taɓa duka mata. Ya bar da yara tun suna ƙanana har sun shiga jami'a. Shin me wani irin tafiya ya kamata ka yi ma mazajen da suke irin wannan hali?
Ai dalilin buɗe Darul Rahama ce. Wani iyayen ba za su iya gano muku haƙƙin ki ba, sai ma ba za su iya karɓa ba, su kawo mana shi Darul Rahama. In ya zo Darul Rahama za mu kira ku nuna masa Allah, mu ja masa ayoyin Alƙur'ani da hadisi, mu kira wani mu kirawo shi, wanda muka ga sun cancanta ma mu sake gyara auren su koma mu gyara su koma. Wanda auren ya kare ko ba su shawara yadda zai ci gaba da ɗaukar nauyin yaransa da abin da ya kama da haka. In abin ya fi ƙarfin mu ba zai ji nasiha ba, mu muna da lauyoyi a Darul Rahama, sai mu kai ku kotu mu ɗaukar muku lauya. A je alƙali ya fito miki da haƙƙi. Shi yasa ku ƙoƙari ku ci gara ba sa shirye-shirye da muka fito da shi a Darul Rahama, domin zai warware matsaloli da dama da suka shafi zamantakewa ta aure da matan da ake ta zalunta, sai dai su ta kuka ba su da mai sauraro. In kin je iyayen ki ce to ya za a yi da shi, ki je iyayen ki ce ya fi ƙarfin mu, sai ki ga ba shi rawa ba shi da gani ba su da wanda zai tsaya musu sai Allah. Saboda haka samun irin wannan wato ba ƙaramin alheri ba ne, musamman ga mata waɗanda in sun shiga bala'i wanda ba shawara za a ba ki kawai sai ki ga an yaye miki damuwa da take damun ki da yawa.
Wanda yake aka maka lawan da Allah ka jawo hankalin mata da suke yin wannan abin da a cuci namiji a cuci maza sai su a cuci maza.
Za a ja hankalin su a kan su daina yin a cuci maza, kuma ba cutar su kuke yi ba, kuma ku cuce su kawai shi ke nan. Menene? Sun cuce ku kun cuce su. Kuma ba ƙarya kuke yi ba, ku samu rigar da ba ta ku samu takalmin da Mata in kuna so mata su daina cuci maza. Wani abu ne mata suke yi, wata ma wani moɗa ta samu. Da ta samu moɗa sai ta tsari a nan baya da moɗar. Sai za ka ji aka wani abu nan jiri, wai an ɗauka gashin ta ne ya tsawo har ya zama an murɗe shi ya yi ciki, ashe moɗa ce. To tana tafiya tana tafiya, ashe moɗar ta zame. Ko da aka moɗa ta biyo ta ne zur, moɗa ta faɗi. Kuma ga samari ta. Ya ake ta kai moɗar ki ta faɗo. To shi ne daga nan samari suka gano ashe wannan cikin da suke gani a nan baya, ashe ba gashi ba ne, moɗa ce. To shi ne aka sa masa a cuci maza. To kun ga kun cuci maza kenan ko? To sai a daina cuci maza. Kuma ku daina cuci mata.
Wannan ta ce a kan maka Allah, akwai hadda da ake na Qur'ani mai girma da daddare. Yake to amma akwai matsaloli da tare da zuwan haddan da balagagun mata. Yake domin ita da kanta ta sha zuwa ɗauko 'ya'yanta. Akwai ran da ya sauke wani a cikin mota da shi da wata suna haɗe da budurwa. Sannan ita ma da kanta ana hanyar ta zuwa ɗauko yaran, maza sun sha kuma su mata magana. Yake tana son ba da jawo hankali masu sa har da a sa shi a lokacin da bai kai ba.
Ta ba ma daidai ba ne ma a sa wa mata karatu da dare. Ko islamiyyar da suka ya kamata sai a daina. A koma ta rana da yamma da rana, a sallami mace ta shiga gida kafin rana ta faɗi. Ai mace al'aura ce, ba a barin da daddare. Saboda kamar yadda ka faɗa, akwai masu kai da fajirai iri iri wanda kuma za su fashe a loko kuma su mutuncin mace. Saboda haka ba daidai ba ne. Mu yanzu so muke mu sa doka a Kano ma ta hana zancen dare, a koma zancen rana. Zancen daren na an gano illolinsa da dama. Akwai wanda aka zo aka ɗauki yadda aka tafi da ita bayan aka kwana da ita, kuma aka dawo da ita da daddare. Ƙarfe 3 dare aka yi mata waya, ta fito ta buɗe taga, aka sa mata tsani, ta farko ta hau bayan babur aka tafi da ita. Can gaba wajen ƙarfe 4 aka zo aka sa tsani, an zo ana tura ta ya hango ana tura mata ya ta taga. Ana mai da ita. A nan akwai iyayen da muka gano suna sakaci, ana zance da yanzu sai ce wai to ni zan shiga gida ke in an gama zancen ki aka ƙofa. Ko ba ga ka a waje ka kawai da ƙofa wanda sakar ku ba. Na ake da irin wannan uwa. Abin da ka zo ma tambaya za ka ina yaya suke, in ba su shiga ba a gidan mara ruwa. Ka tabbatar ka kulle gida da su gaba ɗaya. Mata ku kafin magariba duk sun shiga gida. To saboda haka wannan makarantar da ake wannan hada da fatan sun ji wannan sako, su ƙoƙari su gyara su koma lokacin da ido na nan ido.
Wannan ta ce tana tare da mai gidanta sun ɗauki tsawon lokaci, sai ta fahimci cewa ba ta iya gamsar da ita wajen kwanciya. Daga baya sai ta fahimci ba laifin ta ba ne, ba shi da lafiya. Don haka sai ta haƙuri ta ci gaba da zama da shi a haka, ta kuma ba da shawarar ya ci gaba da neman magani. Suna cikin wannan hali sai ta samu labarin zai ƙara aure. Tambayar ta nan, a shari'a ya halatta ya ƙara aure?
To ai ba ma ƙara aure ba, kuka amfani irin su za su zama mai. Sai ga wannan magana za a kira shi, a ba shi shawara kuma a ba shi lokaci kamar yadda shari'a ta ce. In mutum ya kamu da cuta mace ko namiji, a ba shi lokaci ya nemi magani zuwa shekara 1. To da haka idan bai samu magani ba, ai an rubuta dama ba shi da lafiya. Da an ji zai ƙara aure sai a hana shi. In ya ji sai a kai shi kotu. Saboda haka bai kamata ba mutumin da yake da larura kuma ya shiga harkar da bai kamata ba. Lokacin da na fito da tsarin cewa a dinga gwaji kafin aure, wasu jama'a da yawa ba su gane ba. Sai daga baya kuma yanzu mutane suke ce mana addu'a, suke mana godiya. Musamman da aka zo aure suka ga mun ware masu cutar HIV guda 24. Da ba don wannan ba an gano masu ciki mata guda shida za su yi aure. Amarya ce ta zo kuma tana da ciki. Ango bai sani ba. Akwai wanda aka zo aka kullo masa ciki ashe wata 8 ne ma. Sai ya ce mata ya ga cikin ta yana kumbura, sai silimin zai yi wallahi silimin zai yi. Wani abu ne. Bayan wata 2 da ɗaura auren ta haihu. Aka zo mana da jariri, an yi amarya bayan wata 2 Allah ya ƙara wani. Ta ga wannan shi ne silimin da aka yi masa. Zaka akwai wata yarinya da Fitsari ake auna. Sai ta zo ta zubo fitsari a leda. Sai ya ce wa kanwa da Allah ya yi fitsari a leda. Sai mata fitsari ta kulle ta kawo ta shiga a cikin hijabin da ta koyi ta shiga layin sikiri ne. Aka zo aka ce to je ki ga kwalba ki shiga ban ɗaki ki fitsari. Da ta shiga ban ɗaki sai ta turo wannan fitsarin a cikin kwalba. Ta kawo likita ya auna ya ce ba ta da ciki, aka ba ta cikin yara. Sai da aka ɗaura aure sai aka ce tana da ciki kuma wata 6. Muka zo muka ta bincike ya aka yi wannan abu ya faru. Ko ma'aikatan mu ne suka yi cin hanci ko suka yi rashawa mu kore su. Aka duba sai aka kira wata ta faɗi girman Allah ya aka yi kika tsallake ga shaidar ba ta da ciki kuma ga aka gwada haka da tashi. Sai ta ce wallahi ne ya yi muku dabara a samu ga mata da baki. Mu ɗin akwai kai muka ce to ga wani da kika kai mu gani dan Allah dan ga mun san yadda za mu mun ga wannan kai ne ko ta ce ai dama tana da ciki kuma ta ga wanda zai aure ta. To da aka sai suka dabara wanda da ake aure shi aka ce da fitsari ne. Suka ce bari ta zo da fitsari tun da kun shiga wani ba mu wani aiki mun san ake shi da tsoro fitsarin wata kuka auna ita ba ta da ciki yana da ciki ne muka saka shi. Sannan haka nan bai kwanta aka kuma raba aure. To kun ga matsala ce wannan. Yanzu mun daina amfani da wannan masu tsakana muka kawo irin wannan hukuma alhazai suke amfani da ita. Yadda kika hau tsakana minti ɗaya in akwai ciki kina da ciki ya bayyana. Saboda haka wannan muna yi da mun tsaftace al'umma, mu tsaftace ta, kada wani ya cuci wani, kada wani ya shigo da wani da ba nasa ba, kada wani ya samu wani cutar da bai kamata ya samu ba ko mace ko namiji.
Wannan yake aka maka lawo akwai iska da ke fita da wani mata amma babu wani shi ma yana iya ɓata alwala.
A'a, wannan baya ɓata alwala. Abin da aka sani tana alwala ne min al-bul ba min al-bul ba. To da ku ga abin da zai fita wannan ba za a yi hukuncin sallah ko ba za a shawara ba.
Nan mun kawo ƙarshen wannan tambayoyi da kuma muhadara da baki ɗaya. Kamar yadda malam ya faɗa cewa gobe insha Allah ta'ala zai ci gaba da karatu a wajen wannan kwalej kusa da kamfanin Nike, wanda shi ma karatu na mata ne. Kafin a addu'a akwai kato da malam ya yi wanda aka sa suna rayuwa bayan mutuwa. Wannan katin za a sami matan su malam Musa da mutanen su a waje da wanda yake so ya saya insha Allah zai samu. Kamar yadda malam ya faɗa a dawo da ma'ana binciken da muka fara yi zuwa yanzu an samu mata masu HIV kusan guda 10 a cikin jihar Kaduna. Sannan an samu maza ko jiya ko shekaran jiya wani yaro da kansa yake yana da HIV. Don haka zai zai binciki wata a samu masa da HIV HIV irinsa. Akwai maza da suka zo wannan ma kafin a fara wani sun zo sun yi bayanin cewa suna da shi. Akwai matan da suka zo suka bayanin cewa suna da wannan cuta, suna sa a haɗa su da wanda suke da cuta yau kada wani ya cutar da wani. Kuma a dawo zama akwai wata baiwa Allah da ta ba mu dama, Dr. Mardiya, wata da wanda da gynecologist ce, ta ba mu dama cewa za su ma mata gwaji na cervical cancer. Cervical cancer wani cancer ne da yake kama al'auran mata, wanda ko da lafiya ke da yana da kyau ki je a gwada dan cewa ne kina da shi da sani ba. Shi wannan gwaji ana biya, ina da kusan 5,000 zuwa 8 zuwa 10. To amma ita wannan baiwa Allah ta likita ta yarda cewa yaro rahama ta riƙa turo mata mutane duk sati a turo mata 10 ta musu wannan gwaji kyauta har tsawon wata 6. Don haka za ku gwada mata 240 sadaka fi sabilillah. Kuma yana tsammanin yanzu an fara ɗaukar sunayen matan da za a tura ma wannan likita asibiti da yana unguwar wanda za su je a gwada su wanda take da shi kuma a taimaka mata da bayan tun kafin ya mata tsanani. Don haka ake ba da shawara da mai lafiya da mara lafiya suka je a gwada su da kyauta ne. Shi wannan ba HIV ba ne. Idan ya shiga kansa ne na farko zai toshe mahaifa, zai hana haihuwa, zai hana zama.
Don haka yana da akwai buƙatar da ko da ba ƙarƙashin Darul Rahama ba, to je a gwada ta a duba lafiyarta. Kuma malam wannan aiki da yake duka za su yi ba kuma shi a wajen na kwamanda na Hizba ta Kano da Kano ce baki ɗaya. Kuma jihar Kano ba ita jihar Kaduna ba ne, amma a tare da haka muna iyaka abin da za mu iya yi wajen aure da mata ɗari, zaurawa da ƴan mata. Akwai ƴan mata sun guda 10 da zaurawa kusan 100 ba 10 waɗanda bayan babban sallah insha Allah ta'ala za a aurar da su. A yaro da haka ne, yaro da haka ne. Amma dai kuma da kwamandan Hizba na Kaduna Malam za ta yi shi ne Amir na Darul Rahama, sannan Imam Tukur Adam Almanar shi ne mafi, kuma wani yana unguwar Sarkin Musulmi kusa da masallacin Abba Sufi. A nan zan kira Sheikh Muhammad Bello Adamawi dan ya yi mana addu'a sai kuma mun haɗu gobe insha Allah ta'ala. Akan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Kafin mu karkare, ina jaddada ma yan uwa cewa wannan karatu ba an yi ba ne don kawai mutum ya yi raha mai dariya. An yi ne don mu sashi a cikin ko shakka babu da mata za su tabbata wannan a aikace, wallahi za su samu zaman lafiya a gidajen. Sannan malamai sun huta da yawan ba da fatawa a kan ko suna kuma sun huta da kai ko babu wani launi na hijabi da in kaje kotu ba za ka gani ba. Kowane irin launi za ka ga baki, za ka ga ja, za ka ga fara, kala kala ga suna sun kawo kansu kotu saboda su kona wani. Ku dafa wannan a aikace sai a huta. Kun yi alƙawari za ku dafa? Ku sani kuma wannan da kuma da ba su ne abu fa inna ma ismuhu ala alladhina yaktabi'una. Idan kika canza, to kuma yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hanzari a kan an sanar da ke, ko kuma kun kuma fahimta da hakan da kika ganewa a cikin rayuwar. To ina ganin wannan uzuri ne abin da muke fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sanya shi a cikin. Kuma kamata ya yi a samu wani karatu mai kama da wannan wanda ke da alaƙa da maza zalla, domin lallai darasi akan irin wannan matsalolin yana buƙatar lokaci bayan lokaci a riƙa maimaita. Akwai wasu kurakurai da yawa daga ɓangaren maza wanda ba a tattauna su ba a nan, la'akari da cewa mata aka tara, amma namu da aka ba ku kai ƙoƙarin ku yi. Muna muku addu'a Allah ya taimake ku. Allah ya sa wannan karatu ya zama sanadiyar warwarewar matsalolin da suke fama da su cikin gidaje. Abinda malam ya faɗa daidai, Allah ya ba shi ladansa, ya ba mu ikon aiki da mu da shi baki ɗaya dangane da wannan. Waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya zo da sauƙi da mu. Waɗanda ya zama da suna da larurori, Allah ka fi mutum da larurorin su, Ubangiji ta Allah ya warware mu. سبحانك اللهم وبحمدك. Na malam na sanar da ni cewa akwai wa'azi na dare da za a yi wanda take na maza ne a masallacin Zangon Daura, wato masallacin kuma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, babbar rana. Muna fata alherin da ake bayarwa a wannan rana Allah ya sa muna da rabo a ciki. Ranar Juma'a akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Na farko shine yawaita salati ga manzon Allah, wanda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita min salati a daren Juma'a da ranar Juma'a, domin salatinku yana isowa gare ni. Sai sahabbai suka ce, yaya salatinmu zai iso gare ka alhalin ka rududdige ka zama ƙasa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikin annabawa. Duk annabi in an binne shi ko shekara dubu nawa zai a ƙasa, in ka duba shi haka yake, yadda ya shiga rami haka yake fitowa. Sannan akwai karanta suratul kahfi, wanda ya tabbata a hadisi wanda shi Albani ya inganta shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta suratul kahfi ranar Juma'a, wanda ya karanta suratul kahfi ranar Juma'a za a haskaka masa har zuwa Juma'a mai zuwa. Saboda za ka samu haske akalla ko wutar lantarki ce aka ce za a baka wutar lantarki a sati guda, ai ba ƙaramin alheri aka ma ba. Balle hasken nan dama shi ake nema. In mutum za shi masallaci yana tafiya ta Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran an yamini nuran an shimali nuran min fawqi nuran min tahti nuran wa ja'al li nuran wa azim li nuran wa azim li nuran, sai ga haske ya samu arha. Shine ka karanta suratul kahfi wanda ba zai ɗauki minti 20 ba. Aya 100 ce da goma ko ka samu kuma wannan garaɓasa. To saƙon da muke ɗauke da shi wani saƙo ne guda 12 daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a gayawa al'ummansa. Saƙonni ne guda 12, kowa sai ya ji da kunnen basira, wanda yake da abin rubutu ma ya rubuta, wanda yake da ƙwaƙwalwa kuma ya haddace nan take. Hadisi aka rawaito daga Abdullahi dan Umar wanda Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'us Sagir. Asalin hadisin Imam Tabarani ya rawaito shi fil Awsat wa fil Kabir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa salasun muhlikatu, abubuwa guda uku suna halakarwa, da aka kakkayi su, in kana yin su zaka halaka. Wa salasun munjiyatun, abubuwa guda uku kuma suna tseratarwa. Duk bala'in da ka shiga abu ukun nan zai zama maka dalilin tsira, da aka ka riƙe su da kyau. An samu nawa kenan? Shida. Sai ce salasun kaffaratun, abubuwa guda uku kuma suna kankare laifi da saɓo. Idan mutum yana yin su ko yana da laifi ko yana da saɓo za su kankare masa. Sannan ya ce salasun darajatun, su kuma abu uku promotion suke ƙara mutum da girma a wajen Allah. Dama mai ɗan adam yake buƙata ya tsira daga abin da yake halakarwa, ya kuma samu abin da zai tseratar da shi, sannan ya samu abin da zai kankare masa laifi, sannan ya samu abin da zai ƙarasa masa daraja. Da waɗannan saƙonni guda 12 kenan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗabi'ar karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi ta da usulubi iri-iri, wanda an tattara usulubin nan ya kai wajen guda 39. Wata ran sai annabi ya tambaya ya ce, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kaga ba tambaya ya ba, amma kuma tambaya ce. Dalili duk wanda ya ji wannan sai ya tambaye ka, cewa to menene? Yanzu da zan tashi kawai in ce to shikenan mun tashi daga laccan nan. Abubuwa uku suna halakarwa, abubuwa uku suna tsirantarwa, abubuwa uku suna kankare laifi, abubuwa uku suna ƙarasa daraja. Jama'a an tashi daga lacca, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Sai an tambaya an ce to me ne ne ne?
Gaya mana aƙalla dai masu halakarwar mana ko masu tseratarwar, aƙalla a gaya mana su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan usulubin, ya ce abu uku yana halakarwa, abu uku yana tseratarwa, abu uku yana kankare zunubi, abu uku yana ƙara daraja. Da haka kun ga ɗaliban makaranta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka yi tsit su ji meye. Sai shiga tafsili, sai ce fa ammal muhlikatu, abubuwan da in suna faruwa a cikin al'umma za su zama dalilin halaka. Sai ce fashuhun muta'a, fashuhun muta'a, biye wa rowa. Rowa tana halakarwa. Rowar ilimi, malamai su daina karantarwa. Rowar kuɗi, masu kuɗi su daina alheri da kyauta. Rowar dama da Allah ya baka ta mukami ko ta kaki ko ta mulki, ka yi rowa wannan dama wajen taimakon addinin Allah da al'umma, wannan sai jawo halaka a cikin al'umma. Malamai suka ce shuhu tsananin rowa kenan, wanda zai sa kai kanka baka ba da naka ba kuma kana neman na wani, shine man'an wahatin, hanau mannau, hanau ka hana naka, mannau ka mannewa na wasu. To idan al'umma ta shiga rowa, shi yasa ya ce iyyakum washuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wa me wa harramu ma ahalla Allahu lahum. Saboda haka rowa babban musifa ce. Da lokaci da na muku sharhin illar da rowa take a cikin al'umma. Idan aka kowa abin baiwar da Allah ya masa, in yi wa addini rowa da ita, ba bala'in da ba za a shiga ba. Wani Allah ya bashi fasaha, wani Allah ya bashi ƙarfi, wani ya bashi hikima, wani ya bashi muƙami, wani ya bashi azanci, wani ya bashi ilimi, wani ya bashi dama, wani an bashi muƙami, wani an bashi kujera, wani kawai hannu zai sa maka sai ka samu ɗaukaka. Kwanan baya wani ya zo, ni ban ma san meye ba, ashe ɗansa ne ya ci wata makaranta ta pilot, kuma abin da za a biya wa yaron miliyan 7. Ni bai gaya ba, ya ce wallahi ɗana ne ya samu makaranta, mala ake neman taimako. Na ce to ni ba zan iya ba da wani taimako ba tunda ba ni da hali ko ban san nawa ba ne, amma ga kati na. Sai na ɗan yi sign a baya, na ce kaiwawa ne. Ashe wannan ɗan katin ashe miliyan 7 na nema masa da wani abu da shi, ban ma sani ba ne. Sai daga baya ke gaya mun ai abin da aka je aka biya wa yaron miliyan 7 da wani abu, yanzu a wannan watan za su fara tuka jirgin sama. To kun ga wata dama ce baka ma sani ba, sai ka ɗan yi abu ɗan ƙanƙani bai cuce ka ba kuma sai ya amfani wani. So da aka rowa da irin wannan daman, Allah ji kan Sheikh Malam Abubakar Gumi, jakarsa da yake yawo da ita da sitamfinsa a ciki. Da ka zo ka ce aka rama kalla makaranta na samu a Sudan shine aka ce in zo da taskiya, sai buga maka kawai, sai ba bai san ka bai san daga ina ka faɗo, sai ya rubuta ya ce in gwata tafi kai karatu. To akwai wanda suke da wannan dama amma suna rowarta. Ba zai taimaka wani ya samu wani abu ba, ba zai taimaka wani ya samu ɗaukaka. Wani fa ya san a wajen aikinka kawai ca zai wane ya cancanci kaza a yi masa kaza shikenan. Wani kawai ka bashi taskiya saboda matsayin ka cikin al'umma, in ka yarda da shi ka ɗauki da ka bashi shikenan, sai ka ga ya samu abin da zai samu, ko ya samu aiki ko ya samu kaza. To yasa nace muku rowa kashi kashi ce, wajen ta kai kashi 30 da wani abu. Komai za a iya yin rowa da shi. Akwai ƙarfan da ya rowa da ƙarfinsa, akwai wanda ya samu kaki har ya ritaya bai amfani kowa da kakin ba. Akwai wanda ya hau kujera, ita matsalar kujera ba taka bace kai kadai. Lau damar la gairuka ma wasalat ilaika, da kujera tana dawwama a hannun wani ba za ta iso gare ka ba. Sai ga ma'aikaci har yayi shekara 35 yana aikin gwamnati, har ya ritaya, in ya zo yana lissafa maka abin da yawa addini da al'umma sai ka ga ba yawa. Dan siyasa a bashi mukamin shekara 4 tenuwa, har tenuwa ta kare, sai ka ga in kace lissafa maka abin da yawa addini ba zai wuce tafin hannunsa ba. In aka hada da yan yatsun kafansa akalla a samu 20. To wani ko 10 ba zai gaya maka kyakkyawa wani taimako da yawa addini ba. Dan me kuke zargin makotanmu idan sun taimaka ƴan uwansu? In suka samu dama su taimaka ƴan uwansu su yi karatu, su taimaka musu su hau mukamai, su taimaka musu samu kuɗi, a dinga fitar da kuɗi ta ƙarƙashin gwamnati ana taimaka wasu masu addini. Amma mutanenmu suka samu dama ba sa yi. To duk wannan rowa ce. Duk wata dama da zaka taimaki wani da ita in baka yi ba, ka yi rowa kuma ka faɗa cikin wannan hadisi. A gurguje akwai hawan muttaba, wanda shine babban bala'i na biyu, bin son zuciya. Kaga bid'o'i duk suna ƙarƙashin wannan. Dan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a kasu gida 73, 72 suna wuta, ɗaya yana aljanna. To duk wannan hawan muttaba ne. Duk 72 nan hawan ne muttaba, san rai ne. Dama daga san rai sai shari'a, ba abu na uku. Duk abin da ka ba a duniya, in ma shari'ar Allah wa in ma san ran wani. To manzo Allah ya ce in al'umma suna bin san rai, san rai shine abin da ranka yake so, ba haka Allah ya ce ba, ba haka annabi ya ce ba, haka shari'a ta ce ba. A gaya maka san ranka ya maka daɗi. To wannan shi ma yana halakarwa. Allah ya raba mu da bin san rai. Sannan na uku ya ce wa ijabul mar'i bi nafsi, mutum ya dinga jiji da kai, yana takama da kai, yana fankama, saboda Allah ya bashi ilimi, ko ya bashi kuɗi, ko ya bashi mulki, ko ya bashi wata dama, sai ya dinga takama. Allah baya son masu takama. Shi ma Allah da ya halicce ka shine mai takama, amma kai wace takama za ka yi? In kuɗi gare ka suna da iyaka, in mulki gare ka yana, kai kanka kana da iyaka. Inda Allah ya gama da mu da ya mana iyaka ta shekaru, ya mana iyaka ta duk abin da za mu samu a duniya yana da iyaka. Mulki ne sai ka ritaya, ko a juyin mulki, ko ka faɗi, ko kaza, ko ka mutu ma. A gani? Yanzu ga wani gwamna ana so ya mulkin ma, amma kuma ya haukace. Kaga abin Allah kenan, ya haukace. Shine ranar na rubutu a Facebook da aka ce ya samu lafiya, na ce to ai abu ne mai sauƙi. Duk wanda ya ce ya samu lafiya tunda pilot ne, to ya shiga jirgi ya tuka su zuwa Abuja. In aka je aka da lafiya to ya samu lafiya. Duk wanda ya ce na da lafiya to a saka shi a jirgi sun ta ya tuka shi zuwa Abuja. In an da lafiya to sai a bashi gwamna ci gaba dai. Ko ba haka ba? Ai ba rigima bace ta wani abin nan. To saboda haka in Allah ya kawo ƙarshen mulkin ka sai ya ka faru. Ijabul mar'i bi nafsi. Mutumin na an ce musulmi ne ya ridda, yana son wata ƴan Maiduguri, ita ma ice sai ta yi ridda, ta yi ridda ta aure shi, suka zama masu ridda duka. Ta kaga wannan kaɗai ya isa musifa ya faɗa mutum. Zaka ijabul mar'i bi nafsi, kada Allah ya baka wata dama ka dinga takama. In Allah ya ga dama ƙwace ta, ba ta inda ba zai ƙwace ta ba. Sai dan sa maka wata larura sai a ce ba za ka iya ba, sai majalisa ta buga guduma a ce ka sauka. Haka in kaki ne, haka in wata dama ce kake ganin kai ne a ofis kaza, wata ran sai ga ta kare. Da haka a daina takama dan Allah, in Allah ya ba mu dama mu daina takama muna jiji da kai. Allah baya son masu jiji da kai. Da haka waɗannan abun uku suna halakarwa, Allah ya haraba mu da su. Wa amal munjiyat, masu tseratarwa, al'adalu fil ghadabi war rida. Mutum ya zama mai adalci a cikin fushi kake kai adalci, a cikin yarda kake kai adalci. Adalci ya fi komai wahala. Duk abin da Allah ya jarabci ɗan adam da shi ba abu mai wahala irin adalci. Kun san wahalarsa? Masoyinka ya ba daidai ba, makiyinka ya daidai, sai a raba ma hankali. Idan makiyinka ya yi daidai, me za ka ce? Ha? Ba kowa ne yake faɗa ka ba, karwa kalla. Idan masoyinka ya kuskure kuma fa, haka ake cewa mafi yawa. Su da aka ba ma iya, shi za Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu. In za ku faɗi magana to ku faɗi magana ta adalci. Wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wata ran a jihar Gombe mun gina gidan marayu, sai muka ce kowa ya dinga zuwa yana kai kayan abinci gidan. Bayan azumi ya wuce, dama mu zuciyarmu ta fi kirki da azumi. Da azumi ya wuce sai aka daina zuwa, mu kuma gashi mun ɗebo yara mun cika su a gida, kuma an daina kai musu abinci. Sai kiristoci duk Lahadi sai su sai indomi, shinkafa, taliya, makaroni, sai su kai gidan marayu. Namu ne musulmi, amma sai suke ciyar mana da su. Da na zo na ga masu ziyara, sai na ga da masu ka abinci, sai na ga duk kiristoci ne. Na ce to za ku sha mamaki kuwa. Da aka zo tafsiri sai na ce muna godiya ga kiristocin jihar Gombe. Na dinga musu godiya malam, na ga fuska kowa ta ɗaure. Na ce abin kirki suka yi. To da haka da Yahudu suka yi abin kirki, mai Allah ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin yu'addihi bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah ya ce a cikin Yahudu akwai wanda in ka bashi malala gashin tunkiya ta kuɗi zai dawo maka da shi, kwabo ba zai ci ba. Yace amma akwai wanda daga cikin su idan mu'amala ta haɗa ka ta dinari ɗaya daidai 20,000 sai da rigima za a ƙare a kotu.
Da Allah yake magana giya sai ya ce me? Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa me wa manafi'u lin-nas. Allah ya ce giyan nan fa tana da amfani ga mutane, amma sai ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Dalilin hana ta cutarwar da take yafi amfanin, amma Allah sai da ya faɗi amfanin da masu shan suke samu, sannan ya ce to a batta yafi. Ga adalci kenan. Saboda haka wai za qultum fa'dilu walau kana za qurba. Aiko da sati ya kewayo da aka dinga kai kayan abinci, na zuga mutanen namu kan su akwai kishi, sai gashi mutane ana ta kai abinci, ana wallahi malama zai ƙara yaban kirista ba sai mun cika gidan nan da kayan abinci. Nace to saboda haka musulmi kuma ina gode muku a wannan satin kun kai kayan abinci, kun yi kaza, aka ta kamara ya kawai mu zo mu gina abu namu ne ku bari wasu su ƙwace saboda rashin iya mu'amala. To saboda haka wai za qultum fadilu, idan kana cikin fushi kada fushinka ya sa ka kasa magana adalci. In kana cikin yarda kada yarda ka ta sa ka kasa adalci. Saboda haka adalci yana da nauyin gaske. Kuma adalci fa ba a yi maka abin da kake so ne adalci ba. Me adalci? A ɗora komai inda ya dace. Ta yiwa inda ya dace nan kai kuma bai dace da abin da kake so ba. Shi yasa ɗan Najeriya da an sa doka sai ce ni ba a yi min adalci ba, ina cin abinci na an ce in tashi. Ta yiwa kuma akan hanya yake inda ya kamata jama'a su wuce sai ya zo ya aiki. Ko a bashi dama ya gini sai ya ƙara katangarsa ta hau titi, in an zo an rushe ce ba a yi masa adalci ba. Ko a ce nan gurin shakata ne sai ya je wani ya bashi allocation sai ya kanti a gurin, in an zo an ce a tashi sai ya ce ba masa adalci ba, ya kashe kuɗinsa. To rashin wannan adalci ba abin da kake so ba, abin da ya dace shine adalci. Saboda haka Allah ba mu ikon kwatanta adalci. Wal qasdu fil faqri wal gina. Sannan akwai takaitawa a cikin wadata da tsiya. Mafi yawa mutane a cikin wadata ba sa daidaitawa. Abinda Allah yake so, kada ka zama mai zarmewa haka kai almubazziranci, kar ka zama mai tsukewa haka zama mai ƙwauro. To yanzu in kuka kula rayuwar da muke rayuwar ƙwauro ce da rayuwar almubazziranci. Yanzu wani aka gaya min wai yayi gida sai da ya gama kaf, an kashe wajen miliyan 150 an yi gidan, sai wani makwacinsa ya zo ya gida ya fi wannan kyau, kawai sai ya ce a rufe shi da kwano a rushe a sake sabo. Me wannan? Almubazziranci. A ƙasar da wani baya samun abin da zai ci, a ƙasar da har sai da wani ya daina azumi saboda ya rasa abin sahur da buɗe baki, amma wani an masa ginin miliyan 150 ya ce a rushe a sake. Haga ga almubazziranci ga tsananin ƙwauro. Shine musulunci manzo Allah ya ce to abin da ke tseratar da mutum ya iya daidaita kansa a lokacin wadata. Kada wadata ka ta sa maka ka wuce, dan Allah zai iya sakko da kai. Kada ka ɗauka wani hali daban zaka zauna a kai. Kar ka ɗauka sai riga kaza ko sai mota kaza ko sai yanayi kaza. In Allah ya ce tafi a ƙasa tafi, in ya ce hau babur hau, in ya ce shiga mota mai AC ka kwanta a baya a sakan maka AC hau, ranar da ya ce sakko to fa ka sakko. Yawwa. Kada Allah ya ce ka sakko ka ce ba za ka sakko ba. Ka ce to Allah ni kuma an saba gani na a jif ina kwance a baya furado ana barbaɗa min iska mai daɗi, kuma yanzu Allah ka ce sauka ƙasa, ai sai makiyasi min dariya. Sai ka ce to Allah na sauka. Sai wani ya wuce a furado kai haka, ana Allahu akbar, kaga alhajin nan da shine a furadon nan. Ka ce eh, wanda ya ce hau furado jiya shi ce sauko ƙasa yau, goban ya ga dama sai mai da ni cikin wata wacce tafi wannan. Za ka ba matsala da samu da rashi duk a hannun Allah yake. Kaka so kanka sai kaza, in ka ce sai abinci kaza ko sai gida kaza ko sai tufafi kaza, to ka jawo kanka rigima. So da haka ko Allah ya baka wadata, kakka dinga komai ka dinga ɗaukar na ƙarshe. Ranar da babu sai a shiga matsala. Ko ƴaƴanka kakka saba musu da rayuwa iri ɗaya, ranar da babu sai su shiga matsala. Sannan ya ce au khashiyatul lahi fi sirri wal alaniya, da nuna tsoron Allah a fili da ɓoye. Nuna tsoron Allah a fili jama'a da yawa suna yi, amma a ɓoye matsalar take. Wani za a gan shi garau a waje, a gaban jama'a kam sai ka ɗauka wani ana ƙirga waliyai sunansa ne zai fito a farko, amma ka san taɓargazar da yake a ɓoye abin ba za a ci ba, ko kare ba zai ci ba. To kada mutane su ɗauka dan Allah baya ganin su, kamar wato dan ba a ganin su sun sha, Allah yana ganin su. Saboda haka wannan zai tseratar da mutum idan ya zama da fili da ɓoye haka yake. Yadda aka ganka a fili ɗin nan, a ɓoye ma haka kake, ko kafi haka ma a ɓoye. Amma za ka zo ka shiga ɗaki ko ka shiga inda ba kowa, ka yi taɓargaza, ka yi zina, ka yi luwaɗi, ka sha giya, ka yi ɓarna, kuma ka fito ka shiga sahun gaba ka ce kai ne na Allah, akwai matsala.
To da haka abin da zai tseratar da mutum ya zama sirrinsa da wajensa duka ɗaya ne. Da yawa mutane sai sun mutu ma sai a ga suna yin wani mummunan abu ma da ba a sani ba. Ko bayan shekaru sai a gano cewa shi wani ma tsafi yake. Yanzu akwai wanda ya mutu a Katsina, matarsa ta ɗauko wani gunkin mace da goyo ta ce ga abin da yake bautawa. Tana ganin sa duk dare sai ya ɗauko wannan abin, ashe tsafi yayi, yake tsafi yake yi. Jama'a sun taru a wajen jana'izarsa kuma kowa ya casa su takalman sa ya gaba. To matsafi yana bautawa gunki, me za a yi da shi? Ko ga mutum yana shan jinin mutane, ko duk sharrin da ake kulla su suke mitin su kulla shi, kuma ya fito ya ce babu ruwansa. To tsoron Allah a fili da ɓoye ɗin nan, da lokaci abubuwan nan ko ne aka ɗauke shi ɗaya aka yi sharhin sa, za ku ga ba ƙaramin musifa muke ciki ba, sai dai Allah ya tseratar da mu da rahamarsa. Sana gurguje alkafarat, fantizaru salatu ba'da sala, jiran sallah bayan sallah. Me ma'anan jiran sallah bayan sallah zai tseratar da kai? Ba wai ka zauna a masallacin an yi sallah ka jira ai sallah ba, a'a, ko a ofis kake, ko a gona kake, ko a kasuwa, da an ce Allahu akbar ajiye ka taho. Mun je wani gari a Kano, Gaya, sai ake gaya mana tarihin limamin garin, dalilin da yasa aka naɗa shi limanci. An ce asalinsa magini ne, ana jefo ma ƙasa yana yaɓawa. In an jeho ƙasa aka ce Allahu akbar baya tare ta da hannu, sai ce a sauka a je a yi sallah. Akwai sahabin da aka ce yana yin faskare, in yi haka aka ce Allahu akbar to ta baya zai ajiye shi, saboda in ya sauke kamar bai ce Allahu akbar ba kenan. Da haka batun a ƙarasa aikin ofis ko a ƙarasa kaza babu, da an ce Allahu akbar aje komai a tafi masallaci. Shine intizaru salatu ba'da sala. To wa isbagul wudu'i fi sabarati, da cika alwala a lokacin sanyi. Mu nan ba mu da sanyi. Wanda ya taɓa samun sanyi a Madina shi ya san sanyi. Wato ruwa an ka aje sai kaga yana yin irin lema leman nan ta kankara saboda tsabar sanyi. In ka zura hannunka a cikin ruwa sai kaga 'yan yatsunka suna kakkambarewa saboda tsabar sanyi. To a lokacin aka ce ka yi alwala cuɗi uku uku. Saboda haka wannan shi ma zai tseratar da kai, saboda an san an jarabce ka kuma ka yi haƙuri. Wa naqalul aqdam ila jama'at, da kuma yin sallah a cikin jam'i. Da mun karanta wani hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu sallah 40 a jam'i, kabbara harama bata kubuce masa ba, za a rubuta masa fita daga abu biyu, da munafunci da wuta. Ba za ka shiga wuta ba ko ba za a rubuta sunanka a cikin munafukai ba. Amma kai jam'i na kwana 40 kabbara harama da kai ake, ba samun jam'i ba, kana cikin masallaci liman ya shigo ya ce a tada iqama, ba sai an tayar ka shigo ba. A gabanka aka ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar sau kwana 40. Ba matsala ai wannan. Sai dai zama ladani, ita wanka sai dai ka zama kai ne ladan ko kai ne liman. To sannan abubuwan da suke ƙara daraja su goma su uku, ya ce fa it'amu ta'am, ciyar da mutane abinci. Wannan akwai diyafa, akwai walima. Diyafa ɗin da mu ba mu santa ba, sai da muka je Sudan ko Saudiya ko Misira, nan zaka gane meye diyafa. Da kun haɗu da mutum abin da zai fara ce ma ku zo gidana cin abinci. Da kaji zaka tare da abinci yayi ready. Su abinci ba sai an yi bako ake dafawa ba, duk safiya an dafa abinci yana kan sanwa, kawai bako ake jira ya zo a ci tare. Wani ba iya cin abinci shi kaɗai, sai ya fita waje ya nemo jama'a. Kai ni na san shekara 30 baya mafi yawan unguwanni za ka ga a cikin Kano suna shimfiɗa babbar tabarma, kowa ya fito da abincinsa haɗu a ci tare. Amma yanzu an daina, kowa da ya sallar isha sai ya zira sakata sai kuma gobe. Amma ka an shimfiɗa babbar tabarma, wani ma an kana jin yunwa kawai ka shiga wani layin kai ta tafiya, za ka tarar da inda ake cin abinci, sai ka ɗau buta ka wanke hannunka ka tsugunna a ci da kai. It'amu ta'am jama'a, a ciyar da mutane abinci yana jawo samun yarda Allah, daraja Allah yake ɗaga mutum. An ci Annabi Ibrahim abin da ya fice da shi kenan, da an yi bako sai ya baja abi ijilin hanis, har an yanka rago abin nan sa, har an feɗe, har an soya, har an gasa, har an dafa, har an fito da shi waje. It'amu ta'am, Laraba suna da wannan karamcin. Da an gamu da kai sai a ce da Allah muna gayyata ka cin abinci a gidana.
Kafin ka je ya shirya abinci, in babu an je hotel an siyo rago an daddatsa shi, an samu katon faranti an yi shinkafa, an ɗauko ragon an ɗora a kai. Nan ne na fara ganin rago a kan shinkafa. Mandi, suna kiransa mandi. Rago ne kawai za a samu ɗan ƙarami kawai a sule shi kawai, sai a dafa shi haka shi gaba ɗayansa. Kawai sai a samu ƙaton faranti sai a zuba shinkafa da fadika, sai a ɗauko ragon sai a ɗora a kai. Shi na ce bismillah. Ya zama makoki. Wa ifsha'us salam, sannan assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalam, duk wanda ka gani musulmi kai masa sallama. Ba ruwanka da ƙungiyar da yake ko jama'ar da yake, kawai kai masa sallama, haka annabi ya ce. Ba sai ka tambaya kai dan wace ƙungiya ba ne kafin kai masa sallama, kawai kai masa sallama. Alaman arafta wa man lam ta'rif. Annabi ya ce ko ka san mutum ko baka san shi ba, musulmi ne, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace ku yaɗa sallama tsakaninku, wallahi ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani, kuma wallahi ba za ku samu imani ba sai kuna son juna, ko ba za ku so juna ba sai kuna sallama. Akwai wanda za ka yi masa sallama sai ce nuhu, wai ba zai amsa sallama ka ba. Kai ko wanda ba musulmi ba in ka ja ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, ku duba cikin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari. In ko baka ji me ya ce ba sai ka ce wa alaikum, kai shiru, saboda wataƙila zagin kai, sai ka ce wa alaikum. Na ƙarshe, wa salatun bil laili wan nasu niyam, yin sallah da daddare mutane suna yin bacci. Ka tashi da daddare kai qiyamul laili ko shafi'i da wutiri a dinga yi. Nan zan tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Godiya ga babban malaminmu daga jihar Kano wanda ya tafiyayya musamman ya ba da wato ainihin muhadara da safi tun kusan ƙarfe 10 muke tare da shi a nan, gashi har zuwa wannan lokacin. Malam Aminu Daurawa kenan. Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi kuma ya mai da shi jihar Kano lafiya, ya kare shi daga dukkan masu sharri. Sannan ina ga malam ya manta bin bayanin kan Darur Rahma ba. So da dama mata sun sani amma mazajen su ba sani ba, kuma malam zai dan ƙara bayani akai.
Akwai Darur Rahma da muka buɗe a Kaduna wanda yake sulhu akan matsalolin iyali da harka aure, ƙarƙashin jagorancin Malam Ishaqa Yunus da kuma mataimakinsa Malam Tukur Almanar da sauran malamai da kuma ƙungiyoyin mata duk mun ba su wakilci. Mun kama guri gida mai hawa bene, an yi ofisoshi daban-daban domin tattauna matsalolin da mata suke yawan kawowa na iyalansu. Mun fahimci kotuna gaggawa suke suna kashe aure, da an kai ƙara kotu sai alƙali ya ce na kashe, kaso 75 kashe aure suke. Har an samu wata kasuwa a Kaduna sunanta ta ƙi zama. Abin da ake siyarwa a gurin shine kayan aure. Sati ɗaya aure ya mutu sai ta kai kayan ta siyar a nan. To in ka je komai na aure zaka same shi arha. A nan za a haɗa maka lefe da komai da kayan ɗaki, sunan kasuwar ta ƙi zama. To sai muka ga to lalle ya kamata ta zauna. Daga buɗe wannan guri zuwa yanzu an wa mata 100 sikirinin, a ciki an samu 10 masu cutan HIV. Wani da kansa ya zo ya ce malam aure zan yi, yake gaya wa Malam Abdulrahman, amma ana da cutan HIV. Idan na yi shiru wata tana iya aurata a haka, tunda an buɗe wannan gurin ku nemo min mata mai irin cutata a haɗa mu da ita mai aure. Sannan kuma yadda kuka ji an samu wata likita ta ce akwai wani kansa da ke shiga jikin mata, yana shigan musu mahaifa, yana jawo ɓarin ciki. Za ta yi wannan test ga mata 200 da 'yan kai kyauta ƙarƙashin wannan Darur Rahama. Saboda haka wannan ci gaba ne muka samu a jihar Kaduna, kuma irinsa na farko a tarihin wannan jiha. Saboda haka a ba waɗannan malamai haɗin kai, mutum yana da matsala da matarsa dan Allah kai ce na sake ki, ya zo sai mun kasa tukuna, ya ba mu dama mu iya abin da za mu shawo kansa ko mu shawo kanta. Kakki yaji ke kuma ki kwashe kaya, zo tukunna mu bincika mu ji meye. In abin da za mu iya sulhunta ne, kamar yadda Allah ya faɗa, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma was-sulhu khair. Saboda haka wannan dama ce manzo Allah ya ce wanda yake sulhu tsakanin jama'a
Daidai yake da wanda ya tashi yana sallah bai tsaya ba, daidai yake ga wanda yake azumi bai sha ruwa ba, daidai ne da wanda ya ɗauki makami ya fita ɗaukaka addinin Allah, wanda ya sulhu tsakanin wani da wani sun samu rikici. Saboda haka wannan dama ce na guiding and counseling aka buɗe ƙarƙashin wannan Baitul Rahama. Muna fata Allah subhanahu wataala ya albarkaci waɗanda suka ba da gudunmawa. Mun samu wani bawan Allah ya ba da miliyan 5, ya ɗauko miliyan 5 ya ba, ya ce a kama haya a zuba kayan ofis komai da komai a gurin, kuma ya ce zai ci gaba da biya, ya ce duk abin da ake buƙata kuma a yi masa magana. Wani kuma ya ba da 500,000, wani ya ba da kaza. Ana nan ana ci gaba da inganta wannan guri da kuma gyara shi ta yadda zai zama ya amsa bukatun da muke buƙata. Kuma kun san irin waɗannan mutum ya abu mai zaman kansa ya fi tasiri. Da na gwamnati ne wani daga bayan ya zo baya buƙata sai ya ce ya rushe. Amma mu musulmi za mu iya riƙe irin waɗannan abubuwan, kuma zai taimaka mana wajen harkar iyalinmu da maganar bashi ma. Kafin ka tafi kotun kana bin wani bashi, ka zo mana mu kira shi mu kira ka mu ga yadda za mu yi muku sulhu. Zai fi sauƙi da a tafi kotu a je a ɓata zumunta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
An matse da yawa. Da waɗannan za su ƙara matsa baya Musa ‘yan nan sahun duk su da nan su da nan gefe.
A zauna a ɗan yi wani alama.
Wallahi mun yi magana
Nan ya musu. Wannan naka ne? To ina za a sanya maka shi?
Kawai zai ɗan yi ƙira'a ne kawai ba wani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ونادى حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا، إن هذا لشيء عجاب. إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم، إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا، بل هم في شك من ذكري. بل اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. صدق الله العظيم.
Wai su suke kaɗan haka gefe guda da 'yan suna su samu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 1 ga watan Zulƙada, shekara ta 1000 da Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan karatu yana matsayin kamar wato walima ne na wannan auren da su yi. Muna fatan Allah ya malam cikin karatunsa zai sanya masa albarka, kuma dukan yan uwa musulmai su taya mu farin ciki kuma su taya shi wato addu'an Allah ya sanya su zauna lafiya da kuma Allah ya ɗaya ba zuriya da za su samu a wannan aure din. To, kuma malam ya zo mana da ɗumbin karatu, ya ce abin da zai magana a kai shine Adabuz Zifaf. Ina jin Sheikh Nasiruddin Albani ya yi littafi musamman akan wannan Adabul Zifaf ko? To malam cikin yardan Allah wanda bai samu ƙarfin karanta wancan littafin ba, to ga littafin ya zama da kansa da kuma bayani zai mana bayani, cikakken bayani. Kafin malam ya fara karatu akwai sanarwa guda biyu. Na farko, dukkan mutumin da ya shigo da mashin a wannan masallaci din, to kar ya tunanin ma zai fita da mashin din ana karatu. Yan agaji sun ce lalle duk wanda ya shigo da mashin ko mashin tashi ce ta kansa, to fa ba za a bar shi fita da mashin ba sai an gama karatu ga baki ɗaya, kowa ya jikin mashin nasa ya yi mu gano wayannan mugayen mutane masu barna masu sace mutane mashin. Abun hawa ma hada abun hawa ko? To hada abun hawa ba mai fita, ba shiga ba fita. A shiga za a yi shiga amma ba fita, Allah ya yarda. Na biyu kuma wato ga al'adan karatun malam yana sha'awan wato a samu natsuwa da kuma saurarawa. Mun faɗi wannan magana saboda masu wato handset, don Allah wanda yake da handset ya taimaka ya sa mara tarnaki, ya sa ta a silent. In kuma irin yar China nan ne mai tonon asirin mutum, to bayan ya kashe kuma ya ana bukatan ya cire basir din ya ajiye gefe guda. Domin saboda ita yar China kun sani take tana cin mutuncin mutum, sai a ganka ga kanan cikakken mutum dan birni sai mai kai ba kauye. Kaga a yi ƙoƙari a kashe wannan.
Wayannan suna sanarwa guda biyu a taimaka mana. Wayannan kuma suke kawo handset a nan, to Allah su san cewa kafin su kawo handset ɗin nan su dinga ƙoƙari suna cire ko da memo abin nan sim da ke ciki, saboda yana wani lokaci sai malami na cikin karatu sai kaga an kira shi a waya. So duk wanda aka kira shi a waya muka ɗauka za mu mai masa da kayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa bismillah. Kuma masu tambayoyi sai su rubuta tambayoyi cikin yardan Allah, wanda muka samu za mu ya karanta su insha Allah yadda.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين.